Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Miƙewa ta ta nuna Ahmad da yatsa, maza maza ka janye wannan nufin naka daga zuciyarka, ba za ta taɓa saɓuwa ba. Wannan wani irin fitsara ce haka? Jim ya yi yana jin yadda Hajja ke ta faɗa bayan ta sarara ya bar gidan yana tafe yana haki. Gudu yake zugawa a cikin motar kamar zai tashi sama. Cikin taimakon Allah ya isa wani tangamemen gida. Bayan an wangale masa gate ya shiga ya saki ajiyar zuciya, sannan ya fito ya nufi cikin gidan yana mai ƙwala kira. Anti, anti. Wata mata ce ta fito a rikice suna ido huɗu da Ahmad ta saki ajiyar zuciya tare da faɗin, Ahmad, yaya, me ya faru? Ƙarasawa ya yi ya rungume ta yayin da ta shafa kansa tana faɗin, waye ya taɓa min ƙanina, waye shi? Ajiyar zuciya take saukewa yayin da har lokacin bata bar shafa kansa ba kamar tana rarrashin ƙaramin yaro. Sai da ta ji numfashinsa ya koma daidai sannan ta ɗago shi ta kalli ƙwayar idonsa ta ce, menene Ahmad? Wa ya taɓa ka haka? Kujera ta ja su suka zauna sannan ta sake masa tambaya. Khadija ta tura wani gurin Alhaji. Baka gaya mata kana son ta ba? Kawar da kansa ya yi, ta ce ba za ta aure ni ba. Ta ce saboda ni za ta yi aure, saboda na cire cewa za ta iya aure na, ni ba ma wannan ba anti. Hajja ta ƙi bani goyon baya? Ba za ta ba da goyon baya ba Ahmad, kamar yadda na gaya maka ne. Za ta fi son ka auri budurwa, amma idan Allah ya ce dole za ta haƙura. Yanzun dai me ye abin yi? Ka daina damun kanka, ka ga dai kana da matsala. Anti, idan Khadija ta auri wani ba ni ba, ta nuna min ƙiyayyar da har abada ba zan mance ba. Ba zan mata mugunta ba, amma wallahi anti sai na sa ta ta zubar da hawayenta. Ina ji a jikina zan aure ta. Ni dai abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, abu komai a hankali. Yanzu banda abin Khadija saboda kai za ta yi aure? Anti, cewa take wai ni fitsararre ne saboda kawai na ce ina son ta. Zan ba ta mamaki matsawar ba ta bar zancen auren nan ba. Zan nuna mata fitsarar da take yawan faɗa. Ka dai bi komai a hankali ƙanina, insha Allahu komai zai wuce. Haka ta yi ta kwantar mishi da hankali har ya ɗan samu nutsuwa ya koma gida. Tun daga ranar ya fara samun yawan faɗuwar gaba wanda ke nuna ciwonsa na son tashi. Asibiti ya kai kansa ba tare da kowa ya sani ba. Satinsa 2 rabonsa da gidan su Khadija, don haka yau bayan ya taso ofis ya nufi gidan. Ɗakin Inna Yalwa ya zauna domin ko son shiga gefensu baya yi. Bayan sun gaisa da Inna ta ce mishi, ya shirye-shirye na me fa Inna? Ɗaura auren Khadija mana. Gabansa ne ya yanke ya faɗi cikin dakiya ya ce, yaushe? Sati 3 aka saka. Sati 3? Wai wa za ta aura ne Inna? Kar ka ce min duk ba ka da labari. Ai ba za ta gaya min ba Inna. Miƙewa ya shi kenan, Allah ya sanya alheri. Miƙewa ya shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. Tsintar kansa ya yi da kasa haƙuri, don haka ya wuce ɗakinta. Tana tsaka da bacci ta ji an cire mata bargo. Tashi ta cikin mutsutsuke ido ta ce, Ahmad. Zama ya gefen gadon yayin da ta zamo da ƙafarta tana gyara ɗaurin ɗankwalinta. Na ji an sa miki rana sati 3, wa za ki aura? Wani ne Ahmad. Na so na yi shawara da kai sai dai ka cika rigima. Katse ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu, ai ba ki ga rigima ba. Sai kin ƙi janye zancen auren nan. Saroro ta kalle shi sannan ta ce, to wai ni Ahmad in tambaye ka. Ana aure dole ne? Ba a yi. Ni na san ba kya ƙina, kawai dai akwai wani tunani naki ne na can daban, ina son ki cire komai a ranki mu yi aure. Haɗe rai ta sannan ta ce, ni fa gaskiya Ahmad ka bar ɗaga min hankali. Ka bari mu rabu lafiya don Allah, ka yi haƙuri ka nemi yarinya. Kuma don Allah na san ka buɗe zancen nan kowa ya ji, don Allah na roƙe ka kar ka furta wannan zancen. Ka rufa min asiri ka bar ni na yi aure na. Wani irin kallo ya yi mata sannan ya ce, shi kenan. Babu wanda zan faɗawa, ba zan kai maganar mu da ke gurin kowa ba kamar yadda kike tunani, amma na baki sati ɗaya. Ki janye zancen aure, idan kuma ba haka ba zan baki mamaki. Sai na sa ki kin zubar da hawaye da idonki nan. Sannan za ki fito da bakinki ki buɗe abin da ba kya son na buɗe shi.
A lokacin da lokaci ya ƙure miki. Miƙewa ya fita ba tare da yana ganin gabansa ba yayin da Khadija ta ce a fili, me yaron nan ke shiryawa ne? Zama ta yi ta yi jigum. Lallai dole ne aure babu bashi, babu fashi. Bai wuce ya je ya gaya wa Alhaji ba kuma na san ba za a min dole ba. Ni kuma ba zan taɓa yadda na auri Ahmad ba. Ranar Alhaji Usman bai iya rintsawa ba, ba komai ke tayar mishi da hankali ba illa zancen auren Khadija. Gabansa ne ya faɗi da ya tuna fuskar Ahmad. Lallai akwai tsanar Ahmad a zuciyarsa mai tsanani wacce ba ta misaltuwa. Sai abu na biyu wadda ke ci masa tuwo a ƙwarya. ‘Yarsa na son aure sosai, amma ba ya son mahaifiyarsa ta fahimci hakan har sai ta gama secondary. Guri ɗaya ya tsura wa ido yana tunanin irin mijin da ya kamata ‘yarshi ƙwaya ɗaya tak ta aura. Lallai zai kasance mai sa'a a duniya. Wata zuciya ce ta ce masa yanzu sai kai mata aure? A fili ya ce dole zan mata da zarar ta ƙarasa makaranta. Ba na ɗaukar hakan akwai wani saɓanin ra'ayinta. Wannan ya nuna min ban haifi raguwa ba. A ɓangaren Fatima ma yau kwana ta yi rungume da filo tana tuna irin kalaman da abban ta yi sai ta manna kanta a filo tare da sakin murmushi. Kwance yake yana ta juyi a gado kwana 2 kenan bai je aiki ba saboda ɗaci da zuciyarsa take masa. A fili ya ce, ni Khadija za ta wulaƙanta? Ni take neman tozartawa? Idan har sati ɗaya ta cike Khadija ba ta sauko daga kan dokin da ta hau ba sai na kayar da ita a ƙasa wallahi. Ƙwafa ya yi tare da murginawa yana tuno abin da ya faru shekarun baya. Riƙe nan, in riƙe nan sai ka ja. Idan ya tsinke ka ci ni, idan ni na ja ya tsinke na ci ka, shi kenan mu je. Jan igiyar suka yi yayin da jan farko ta tsinke. Kuka yarinyar ta saka sosai tare da turje ƙafa matsowa yaron yayi ya ce shi kenan daina kukan na bar miki. Cikin kuka yarinyar ta ce ba kai ba ne ka tsinka min igiyata? Au to ba ke kika faɗa ba? Shi kenan to kawo na hannunki na ƙulle miki. Amsa ta yi ya ƙulle mata sannan ya miƙa mata tare da share mata hawaye shi kenan mu je na raka ki gida. Ni ma sai na wuce gidanmu. Kafaɗa ta maƙe ni dai a nan za ka kwana. Gida ya raka ta duk iya ƙoƙarinsa ne ya wuce gida Khadija ta ƙi. Sai birgima take yayin da Inna ke ta kai mata duka ta same shi ta ƙi sakin shi. Wannan duka da Inna ke wa Khadija ya jawo hankalin mahaifinta cikin faɗa ya dakatar da Inna yayin da Inna ke faɗin ƙure ni ta yi malam. Ka santa da tsinannen son wasan tsiya da zarar yaron nan ya zo gidan nan ta dinga rigima kenan. Shi kuma yana zuwa ne don su yi wasa amma ita da ta gan shi ta dinga neman tashin hankali kenan. Yanzu ka ga yana son ya tafi wajen uwarsa ta riƙe shi wai ba za shi ba. Cikin murmushi malam ya kalla Ahmad da ke ta cewa Khadija yi haƙuri, yi haƙuri kin ji? Malam ya kalla sannan ya ce, to kai Ahmad da nan da can ɗin da can gidan nakun ai duk ɗaya ne, ‘yar uwarka ba ta son ka tafi tunda hutu ake. Ka zauna ku yi wasa tom baba. Amma za ka kira daji na ko? Yanzu kuwa Ahmad ku shiga ku ci abinci. Tun daga wannan rana Ahmad ya zama rabi yana gidan su Khadija rabi kuma suna gidan su Ahmad gaba ɗaya. Ahmad da Khadija ɗan mace da ɗan namiji suke su huɗu iyayensu suka bari a duniya. Alhaji Salisu shine babbansu sannan mahaifin Khadija wanda suke kira Baba. Sannan Hajja mahaifiyar Ahmad. ‘Yar autarsu ita ce Inna Yalwa. Gabaki ɗayansu babu wani attajiri sai dai rufin asirin Allah. Alhaji Salisu da Baba 'yan kasuwa ne, ƙanwarsa Hajja ita take auren attajirin ɗan kasuwa Alhaji Kamis, wanda shi ne mahaifin Ahmad. Sannan Inna Yalwa wadda take gidan su Khadija da zama tare da mijinta saboda rashi da Allah ya ɗora masa. Matan Baba uku kuma duk a gidan suke zaune kowa gefenta daban. Kusan gida huɗu ne a haɗe. Yaran Baba tara, Innar Khadija tana da biyar, yayin da mai bi mata take da huɗu, ita ko amaryar Allah bai ba ta haihuwa ba. Khadija ita ce ta uku a ɗakin Inna. Yayyenta maza ne da ƙannenta mata biyu. Ganin irin shaƙuwar da take tsakanin Khadija da Ahmad mahaifinsa ya saka Khadija makarantar da Ahmad ke zuwa domin su dinga tafiya tare. A lokacin shekararsu 6 haka suka taso cikin tsananin son junansu da shaƙuwa mai tsanani. Kasancewar mahaifin Ahmad attajiri ne ya fita daban a dangin.
Irin suturinsu masu tsada, jikinsu luƙui-luƙui. Haka Khadija komawarta makarantar su Ahmad ita ma jikinta ya fara canzawa. Sai ya zama baka cika ganinsa a gidan Baba ba, kullum suna gidan su Ahmad. Duk sanda mahaifin Ahmad zai masa siyayya har da na Khadija, don haka kyanta ya fara tasowa. Kyakkyawar alaƙa ce tsakanin Khadija da Ahmad, ajinsu ɗaya a boko haka ma Islamiyya. Kasancewa Ahmad ya fi ta wayo shi yake ƙara tisa mata karatu bayan sun dawo gida. Alhamdulillahi tana ganewa sosai. A lokacin Hajja yaranta biyu ne rak, Saudatu da Ahmad, wanda suke kamar 'ya'yan Turawa sosai iyayensu ke ji da su. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har suka shiga aji huɗu a makarantar sakandare. Wannan lokacin Khadija ta fara zama budurwa. Yayin da ta kerewa Ahmad a tsaye. Wannan tsayi na Khadija ne ya fara ba wa Ahmad haushi, don haka wata rana ya samu dadinsa da safe. Bayan sun yi shirin makaranta ya ce, "Dadi, wai ni me yasa ba na ƙara tsawo ne? Ba ka ga Khadija har ta wuce ni ba kuma ai dai girman mu ɗaya." Cikin murmushi mahaifin nasa ya ce, "To banda abinka Ahmad, ai girman mace da namiji ba ɗaya ba ne. Baka ji an ce mace kullum take ƙara tsayi ba, namiji kuma sati-sati? Kaga ko dole ta fi ka tsawo." Shiru ya yi zuwa can ya ce, "Amma Dadi, ban ji daɗi ba, na so na fi ta girma wallahi." Kansa Dadi ya shafa, "Sha kuruminka. Sha kuruminka, in dai ba ta yi wasa ba ta gama tsawon kenan, kai ko ci gaba za ka yi da girma." Hannunsa ya dunƙule cikin murna ya ce, "Yauwa haba, ni na san na fi ta insha Allahu sai na zo na wuce ta." Sosai ma kuwa. Dadi ya faɗa sannan ya ce, "Je ka kira ta ku wuce makaranta." A ɗakin Hajja ya same ta tana kwance, Hajja na shafa mata baya. "Hajja, ba za ta makarantar ba ne na ga ta kwanta?" "Eh, ba ta da lafiya ne, maza je ka kar ka makara." Ya matsa fuska ya yi, "Ina za ni Hajja? Ai in dai ba za ta ba ni ma ba za ni ba. Ba ka ganin ba ta da lafiya ne?" Cire rigar makarantar ya yana faɗin, "Ni ma ai ba ni da lafiya, jiya da ciwon kai na kwana." Kansa ta taɓa a daidai lokacin da take ƙoƙarin hawa gadon ta ce, "Kanka babu zafi, ka sha magani ka wuce." Hajja, to ita ma Khadijan ta sha magani mu je. Yaro, ita cikinta ke ciwo, ka je abinka. Duk yadda Hajja ta so ya tafi ya ƙi, kasancewar watan azumi ne, da rana ya ga an kawo ma Khadija abinci. Cikin yamutsa fuska ya ce, "Abinci za ta ci kuma?" Iya, Hajja ta faɗa kai tsaye. Hajja, azumin fa, ba ka ganin ba ta da lafiya ne? Amma Hajja, ke fa kika ce ba za mu ƙara shan azumi ba. Wai kai yaro wani irin naci gare ka, na ce maka ba ta da lafiya ne. A'a. Haka ya haƙura Khadija na cin abinci sai zabga mata harara yake yi, zuwa yamma ta samu sauƙi ƙaras. Da haka suka shiga hira da Ahmad. Washe gari sai da ya duba ya ga Khadija ta shirya sannan shi ma ya koma ya shirya. Yana fitowa falon ya samu Khadija na karyawa. Kofin shayi ne a gabanta tare da soyayyen ƙwai, tun daga nesa ya kama kwankwaso. "Yau ma ba kya azumin ne?" Ita ce sannan ta kurɓi shayin tare da gutsuro ƙwan da ke gabanta. Hannunsa ta ji cikin nata ya ƙwaƙule ƙwan tare da sakawa a bakinsa. Kallonsa ta yi kafin ta yi magana ya karɓe kofin ya sha rabi sannan ya miƙa mata. Ya sake gutsuro rabin ƙwan yana faɗin, "Haka kawai ƙatuwa da ke ki ta cin abinci ni a hana ni ci." Dariya Khadija ta fashe da shi, fitowar Hajja kenan ta hango sa yana saka lomarsa cikin tsawa ta ce, "Me zan gani haka Ahmad?" Kallon Hajja ya ce, "To Hajja ita kin bar ta ni sai ki hana ni? Wallahi in dai ba ta yi ba ni ma ba zan yi ba." Salati ta saka sannan ta juya ta isa falon dadinsu yayin da suka biyo ta baki ɗaya. "Alhaji, ka san abin da yaron nan ya yi? Wai kawai don ya ga Khadija ba ta azumi sai ya karya nashi." Kallon Ahmad daɗin ya yi sannan ya ce, "To ita Khadija me yasa ba ta yi?" Kai tsaye ta ce, "Girma ta yi Alhaji." Jim ya yi zuwa can ya ce, "Shikenan, ku je ku bar min shi a nan." Bayan fitar su Dadi ya jawo Ahmad jikinsa ya rungume tare da faɗin, "Kana ji ko Ahmad, Khadija girma ta yi. Kana zuwa Islamiyya, na san ka san akwai wani mataki da ‘ya mace take kaiwa wanda ya zamar mata wajibi ta ajiye azumi." Kai Ahmad ya ɗaga, yau wato Khadija ta kai wannan matakin. "Kar ka ƙara karya azumi, kai namiji ne, ka ji ko?" Kai ya sake ɗagawa sannan suka wuce makaranta. Tun daga ranar Ahmad ya fara jin haushin Khadija, bai bari ba har sai da ya ga ta fara azumi. Tafi-tafi budurci na ta sake zuwar Khadija yayin da Ahmad ke ƙara jin haushinta.
Ya tsani ya ga ta yi kwalliya. Inda Khadija ta fara lura da hakan har ya zamar mata abin tsokanarsa. Da gangan sai ta tsari kwalliya lokacin shekarunsu 16, yayin da Ahmad zai ta zabga mata harara yana ganin tana mishi kama da wasu abubuwa, ita a dole ta girma. Menene suka mata? Manema ne suka mata ca, yayin da duk saurayin da ya zo wajenta rashin kunyar Ahmad ke korarsa. Sai mutum ɗaya da ya nace duk abin da Ahmad zai masa ko kallonsa baya yi, kasancewar ya san Khadija na ƙaunarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.